بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيد الأولين، اللهم صل على سيد العابدين، اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنور بها القلوب وتستر بها العيوب وتغفر بها الذنوب وتفرج بها الكروب، صلاة وعلى آله وأصحابه ومن والاه. هذه هدية مني إليك يا حبيب الله. اللهم اجعل صلاتنا هذا حجابا من عذاب النار وسببا للإباحة دار القرار، إنك أنت العزيز الغفار. يا رحمن يا رحيم يا ستار يا قهار يا من له سلطان وبرهان وحجة، يا من له نور وحكمة، يا باقي بلا زوال، يا غني بلا مثال، يا رب الأرباب، يا من لا يعجزه شيء عن شيء، يا هو يا من هو يا أزلي يا أبدي يا دهري يا ديمومي، يا من هو الحي الذي لا يموت، يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت. Allah, muna tawassuli da waɗannan sunaye da sifofi naka mafi kyau, ya kaɗaitaccen sarki, ya ƙaitaccen sarki, ya wanda ke da kujerar da ba a takara bale mata riƙon ƙwarya ko saukewa, ya wanda ba su yin an gaje gyangyaɗa balantana a yi kwana sharkat, ya masani yanzu da an juma da yan gobe an ta zo mi zai faruwa cikinta. Allah, muna roƙonka ka albarkaci wannan zaman namu, ka iya muna, ka shiga muna gaba, ka kama muna, ka lamunci, ka ba mu lafiya da zama lahiya da gama lahiya, ka zaunar da ƙasanmu lahiya. Hitintinun nan kai muna maganin su, kai muna sauƙin tsadar rayuwa, bukatu na kowa na alkhairi Allah ka biya, hanya ta kowa ta neman abinci ka ƙara horewa, ka biya bukatun wanda suka assasa zaman ga zaman kai musu gahara, wanda suka wallafa wa'annan tafsirai kai musu gahara, wa'anda suka tsaye da wannan addini Allah kai musu gahara. Allah shi haɗa mu duka fi jannatin na'im. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wassalamun alal mursalin walhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق إلا ضلال، فأنا تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم البصير من شر الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من أرسلت إلينا بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وكان سعيهم مشكورا. وصل اللهم على النور المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وآله الغر الميامى والصحاباته الأكرمين ومن والاهم بإحسان ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواننا المسلمون. Allah maɗaukakin sarki mai cikakken iko da mulki ya ara muna dama da lokaci don tunatar da junanmu a cikin wannan wata mai alfarma, a cikin wannan littafi mafi alfarma, Don sanin shugaban masu alfarma, Annabi Muhammad. To Allah ya ce wa zalikumullahu rabbukum alhaq. Wancananku inda an ka zano, aka ce mai hitar da matacce a cikin mai rai, ya hitar da mai rai cikin matacce, aka ce wane ne ya mallaki ji, ba shi ne abin na hannun shi ba, wani na mallaki gani, abin na gurin shi, duk da an ka zano. To wannan kalma da aka zano na tauhidi shi na sai ce to wa zalikum, Allah na sanar da ku wancanan ku alfa'ali mai aiki lihazil ashiya ga waɗanga abubuwa, Allahu shine Allah. Shina ta'arifi, yana ƙaddamar da kai ne ku san shi tare da tasifofi ne da ayyukan da yi. Inda wuri ba ku san shi ba, to shine aka bayani, wanda ya kaza ya kaza to shine Allah, wanda ya kaza ya kaza shine Allah. To shine Allah ya kai mana bayani, ya ce to wa zalikumullahu alhaqu, Allah kenan na gaskiya, ba wa'ancan na wasa ba. Akwai masu yin alloli kala kala, wani drawing zai yi ga takarda ya zana ce shine wannan, wani zuwa zai yi narka roba sai ya yi Allah nashi irin nashi, wani zuwa zai yi narka gold sai ya yi irin nashi, wani icce zai na horma da sassaƙa ya mai ado ya ce shine, wani dutse zai ma sassaƙa ya ce shine, wani kuma rana zai kama cikin halittar da Allah ita zai kama ya ce ita ce Allah ne. To dukkan su dai Allah ya ce dukka waɗannan wasa na. To wannan shine Allah alhaƙu na gaskiya, don shi ka kashewa, shi ka rayawa, shi ka sa ciwo, shi ka sa lahiya, in ka matsa mai ya kashe ka. To wannan shine Allah alhaqu. Zalikumullahu rabbukum alhaq as-sabitu wa ma za ba'dal haqqi, mi zai biyo bayan gaskiya? Illa dalalu, sai bata. Da zara an ƙi gaskiya, bata za a farma. Istibhamu taqariri, ai laysa ba'dahu gairihi, babu bayan Allah ba waninsa. Wa man akhada alhaqa, ina baka labar wanda kuskure ma hanya ta gaskiya, wa huwa ibadatullah, ya tsaya bauta ma Allah, wa qa'a ya abku bil lalala, cikin bata mai nisa. Duk ibada kana iya ta Allah ya zan bai karɓa ba, ba dole ba ne, amma da in kai ka bi umurni ne ce ayi kayi, shine wannan. Ba dole na ba in kai Allah ya karɓa, babu abin da a dole ga Allah. Amma abubuwan da ya kwaɗa cewa in kayi yana karɓa ba da kai duk sai ka kyautata zato, ka kuma zauna bainar raja'i wal khawfi, tsakanin tsoro da tsammani. Lokacin da zaka mutu sai ka jaye tsoron, sai ka gabata rahama. Amma ba za a yi son aka zama kawo dama da haune da suke daidai, Allah ya daidaita su. To da tsoron da ɗan ka su zama haka wurin Allah, kana ɗan rahama ce, kana tsoron azaba ce. Amma baka cewa direct kai ba a yi ma azaba, inna azaba rabbika ghairu mamnun, babu aminci. To kana jin yadda manya manya shugabannin uwayen tahiya jagaba su Sayyidina Abubakar ya ce ko da ƙawata ta dama na aljanna guda na waje bai amincewa sai ya shiga. Ba dan an ce yana cikin asharatul mubashirina bil janna shikenan zo ya kwanta ba, dan an ce yana cikin masu takaddu tunna an ba su su yan aljanna ne, to ya ce bai kwantawa. To wannan shi ya kamata ga mutum. Akwai tarihin wani mutum, saboda ka san Allah fa'alul lima yurid, kuma qadir ala ma yasha. Duka babu wani wanda ka shi Allah fala ya khafu uqbaha, bai da mai bincike ya ce mata don mi kai kaza, don mi kai, amma kowa shina da mai haka. Shi Allah zai yi ma haka an je kiyama, amma shi Allah bai da. To wannan mutum yana zakwa wurin manzon Allah, sai annabi ya ga an ɗau lokaci bai ga wannan ba. Allah ya tambaye, suka ce a ai wannan yana can bai da lafiya, a ina ne gidan shi? Suka faɗa ma annabi, ya ce ku tashi mutum. A wata ruwa an ce da mutum biyu ya je, da Abubakar na da Umar ya je da su. Aka je aka sallama, ya ce ai shi da ma baya da mata, amma maza Allah ya shigo. Aka shigo aka iske shi zaune. Annabi ya ce saboda na ga an ɗau lokaci ban gane ka ba, to shine yanzu ni tambaya an ka ce kana na zo in jiya. Ya ce wallahi ya Rasulullah, ba wata halitta da Allah ya cikin abin da yake yi wadda nika so yadda nika son ka, babu ita. Amma abin da ya hana ni bar zuwa wurinka, sutura abban da wadda zan lulluɓa daga kaina zuwa ƙasa, ma'ana in rufe al'aura, suturan nan ta buwaya. Yanzu nan ka gani nan zaune, ya shi na jawo ni zaune sai na rufe gaba gara. Ko sallah ni kai ima'i ni kai da zaune ban miƙewa.
Annabi ya juyo ce ma su sai na Abu Umar da Abakar da Umar, ya ce innahu fa'alu lima yurid. Allah shi na yin abin da ya ga dama. Wannan da kuka gani, da an bar shi aka gwada ma haske ne cikin taron alkiyama, a tara mutan farko da na ƙarshe, to duk haske ne babu inda bai kai, kowa sai ya ga haske ne taron kiyama. To amma kuma gashi wai Allah ya bar shi bai da abin zurihi jiki ne ta wuri na. To wannan kowa ya kama ibada shi riƙe Allah, babu abin da dole gare. To wannan kaga shi Allah wannan jarraba ne, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum, za mu jarrabce ku a cikin dukiyoyi da 'ya'yanku. Wani riwa la nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samara, sai ce wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Wannan za a yi ta jarraba ku. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Yace am hasibtum an tadkhulul janna walamma yatikum masalul ladzina min qablikum khalaw min qablikum wa zulzilu hatta yaqulu ar-rasul wal ladzina ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Duk wannan ayoyi masu nuna ana jarrabtarka. Alif lam mim ahasiban nas an yutraku wa hum la yuftanun wa laqad fattanna allazina min qablihim wala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna as-sabirin sadiqin. To haka ne Allah zai ta jarraba ko ina kaɗo haka a ga wa zai samu maki, wanda ya samu maki a sa mai, wanda ya faɗi a ja ya shige he, ma'ana a ga imani na ƙwarai akwai a ga jabu. To saboda haka Allah maɗaukakin sarki cikin falalate yana jarabta, don ko wannan kalma ta tarji'i to samun ta mu kaɗai ne mun ka same ta. Ai mun ji tarihin Annabi Yusuf da baban shi Yaqub, lokacin da abin da ya kai ya rasa Yusuf din, ya rasa mi, ya ce inna ma ashku basi wa huzni ila Allah. To wannan kalma ita ce matsayar su ce inna lillahi, ita an ka ba su, ba ba su inna lillahi tarji'in ba. Inna ma ashku basi wa huzni, ina kai ƙarar damuwata da baƙin ciki na ila Allah, zuwa ga Allah. To shikenan kamar yayi tarji'i na shi an ka ba, amma mu an ba mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wanda ya kwaɗi haka lokacin da Allah ya jarabtai, to shi kuma Allah ya ce Allah zai mai musanya, ya canza mai, ya ba shi abin da ya wannan zama alkhairi. Ummu Salama ta ce manzo Allah, an kashe mijina wurin yaƙin gar aka ta yi, kai na yi hasara irin samun wannan miji wanda nika ji zaman mu da shi. Annabi ya ce ba haka zaki ba, ki ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ce ina ce ba zan samu iri ne ba, me zai sa in haɗu wannan? Ni dai na kawo ƙara in haɗa ma ne. Annabi ya ce to shikenan, in ba ki faɗi ta yi, ki faɗi kalmar gani ce ta ce na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai Allah ya koce annabi shi aure ta. To mijinta kuma sahabi ne, don haka an bata abin da ya fi mijinta. To wannan duk lokacin da abu ya same kai, to sai Allah ya canza ma. To wannan kenan. To saboda haka akwai ban tsoro cikin harkoki na yi ma Allah shiga gaba ko takakka ko yin wani abu. Ba izgili, ba alfahari, sai dai ka zauna ga kanan bawa Allah na da dama ya yi tasarrufi yadda ya ga dama. Kana jin tsoro ne, kuma kana so ne, kuma kana son rahama tai, shi ɗaya za ka yi, amma babu wani bugun gaba. Sai ka abubuwan da aka yi ga sunan manya manya wanda sun halaka, wanda sun fi ka, ko sun yi alfahari, an yi musu musanya da abin da suka yi alfahari. To wannan shine. To saboda haka wannan sahabi haka yayi. To akwai Abu Mansur, shi ma sahabi ne. Abu Mansur, annabi ya zauna yana ce musu ku riƙe sallah, girma gare ta, ita an mafi girma duka ta ibada wadda gaɓoɓi ka yi. Shi ko zikiri shine mafi girman ibada wadda halce ka yi. Saboda haka a bata muhimmanci, a riƙe ta, ba kar a yi wasa, a biɗi sanin ta, a yi ta. Ana ta abin nan maganar sallar nan. To bayan ƙari sai kama sallah gadan gadan. Shi sahabi ya zan yana yin sallar. To wata rana shikenan Allah maɗaukin sarki ya sa ya tara ya shi mutum, sai Abu Mansur ya tara jama'a, ya ce musu akwai tahiya tana gabana, ni matsayin fasinja nake, kuma ta nan ba ta da fashi garan Tahiya ta da wadda ban taɓa yi ba sai na yi tahiyar. Sannan gari na wanda ban taɓa zuwa ba bale in san ya shike. Ya ƙare, an kai mai tambaya, to ga magana da kai muna, mi kaka nufi? Ya ce tahiya wadda ban taɓa yi ba shine mutuwa, gari wanda ban taɓa zuwa shine lahira. Ya ce ban taɓa yin wasa da sallah tare da annabi ya gaya min saboda wannan tahiyar. To bayan ya rasu, Allah mai rasuwa, sai gashi cikin kabari an kai shi an bizni, Allah ta sai na mai tambaya, wani aiki ka zan kana aikatawa a duniya ya Abu Mansur? Ya ce tun ina ɗan ƙarami, Ubangiji, ban taɓa wasa da sallah ba. Allah ya ce ai ban karɓi sallarka ba kuma ban son sallarka. Sai mu ya ce na yi hajji 40. Ya ce ban karɓi hajjinka ba, ban son hajjinka. Sai mu ya ce a shikenan na halaka yanzu, wadda za a yi duk da ni a yi da sun yi kyau, to sai in kawo zakka, in kawo hijira, in kawo jihadi, in kawo, amma dai biyu ɗin ga su ne. Allah ya ce ai kuma baka halaka ba. Wata rana a Madina ka bi wani loko sai ka gana jasa, sai ka jaye ta, to wanta akan ta dina ma gafara. Sai za kaga wannan abin da wajibi ya yi shi amma ba ansa, an kan shi wani abu. To saboda haka manzo Allah ya ce abun da abu gudana Allah zai ansa, duk saura riƙa ne. In ya ce na ɗauki abu kaza, duk abubuwan da kaka yi don baka sani riƙa ne, suna rikan wanga. Haka nan guda shine zai kama ka kuma ka shiga wuta. Ya ce na kamma da wanga, to da shine zai sa ka wuta, duk saura zaman riƙa su kai. To kaga wannan abu shine cikin su baka san wani za a ansa ba. Don haka ko wani za ka yi sai ka tsaya ka yi shi mai kyau, in ji Allah. To wannan shine. To saboda haka mutane a san Allah ba wasa na ba shi wasa ba a wasa da shi. Jiya ma mun labarin game da sha'anin mas'ala aljanna. Aka ce mutum na ƙarshe ga shiga aljanna shine mutumin da Allah zai ce ma zai zo ce Allah, gidan can ina son a kai ni kusa gare, wato gidan aljanna ina son a kai shi ko kusa ga gate. Allah ya ce a'a, ka dan adam kake, dan adam wuya abin ga gare a je a yi maka. Ya ce a'a, wallahi da kayan wanda wata buƙata a kai ɗaya kusa ga gate. Sai Allah ya sa a ɗauke shi a kai shi kusa ga gate. Can sai ga ana yawo cikin aljanna da abubuwan marmari, kayan mari da minana. Sai su Allah ce Allah da Allah ina roƙonka a sa ni cikin aljanna ga ko baki baki dai. Ya ce dama ina san na ce ka tsaya ka ce kuma da ka an kai ka kusa gare ta. Ya ce Allah dai kai ni nan wurin. Ana kai shi wurin nan sai ce ma Allah to kowa ga haida gida, ni ban da gida. Ce kuma to diba nan ga wasu gidaje nan, wasu design gidajen nan, to na baka irin su so 70. Ya ce Allah na san baka wasa, baka son wasa. Ya ce a ba wasa na ba, shi ya ɗauki wasa na. Allah ce shikenan, sai aka yi shi. To wannan gidajen da aka ce ɗauka so 70 su ne adadin fulo ɗin duniya so 10. Duniya tsawonta, ba wa Najeriya aka magana, duniya so 10. Duniya tana da ƙasa 206 country bisa gare ta, 206. To wannan irin shine gidanai so 10. To wannan kenan. To saboda haka wannan gida na rudi kashi ɗauke ka karasa wancan. Gida na Allah ya tana na aljanna, turar da ce ta gina kanta, to tana gina saboda kudura. Don haka a yi ƙoƙari a ji tsoron Allah cikin abubuwan da ya ka faɗi. In baka ji tsoron sa kana iske shi. Ya ce babu mai gaugawa, inna ma yasta'jilul azaba man yakhafu fawati. Mai gaugawa azaba mai tsoron abu ya kuce mai. Yanzu nan gwamna ko wani in ka mai laifi, ƙoƙarin kai a kan ma tun baka bace ba, kai ta ka bi Nijar ka fita bai gane ka ba, sai an gane ka ba. To shi ƙoƙarin a kan ma a yi ma azaba don tsoron kucewa. Amma shi Allah da sai ka gama duk abin da aka yi ka yi round, inna rabbaka labil mirsad, sai ka iske shi. To me ka wani gaugawa? Don haka ya ce ba shi gaugawa shi Allah. To wannan shine. To saboda haka wannan shine ya ce yukhrijul hayya min al-mayyiti wa man yudabbiru al-amra ko wa anna tusrafun. Yaya na kuka juyawa? Kun san ga wanda yayi ku ya cincimta a bauta mai, duk abin da aka yi muku babu abin da Allah bai ba. Komi na ya kammala. Yanzu ka kalli rayuwar ɗan adam duka, duk abin da ya komi tsada shi Allah ya ba su arha. Don kamata a ce in ka ji ka ci bokiti da turare, to ka ji kuɗi ne baka san ko nawa za ka mai kuɗi ba. Amma in ka je ka ciko da ruwa, kila duk a ƙare ta ce ma naira 20 ko 10, kuma ruwan su suka yi muhimmanci.
Don ruwan iska ɗaya a gabansu, iska na shaƙa na lumfashi, shi babu abin da a gaba ne game da amfani. Aksaru ma ya hatajul insan, manzo Allah ya ce aksaru abin da ya fi yawan abin da ɗan adam yake buƙata alhawa, iskan sarari, in ji annabi. Ya ce ɗan adam ya yi buƙata ce. Ya ce wa aka to ina ne? Kazalika, Allah ce haka nan ne, kama sarrafa haula, yadda waɗanda suka juya anil imani, suka rabu da imani gehe, haƙat muku haka nan na kalimatu rabbika, kalma ubangiji haƙat ta tabbata alal lazina, ga waɗannan fasaku da suka yi fasici, kafaru, da suka yi kahirci. To wace kalma ta? Wahiya, ita ce la'am la'amna jahannama, muku za mu cika wutar jahannama, min aljinnati wan nas ajma'ina, al-aya ta ƙarshen aya. Allah ya ce muku kalma nan tana nan, abin da mutum zai duhi sai ya gama ya dawo, muku shi iska inda muka shirya mai. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ada, Allah ba ya saba alƙawari. Don haka ka ji abin da Allah ya faɗa, wannan gaskiya, labarin gaskiya ne aka faɗa ma cikin Alƙur'ani, magana Allah, ba magana BBC ta ba. In ta yi ma ka zaɓi abin da ya yi, in ba ta yi ka kashe tashar nan ka koma wata. Shi Ƙur'ani ba haka nan na ba. Allah ya kawo shi ne litunzira man kana hayyan, don a gargaɗi mai rai. Allah ya kawo shi Alƙur'ani don ya zama darasi da gisna. Abin da ya faru ga mutan farko duk an tara, tun daga Adawa da Samuda har ashabul ras, ashabul ukhdud, ashabul aikati, ga sunan duka, kowane kana jin tarihi ne sun yi, an yi musu. To kai ma na gaba ya zama idon na baya. Annahu la yu'minuna, cewa su ba su yi imani ba. Qul hal min shuraka'ikum.
قل هل من شركائكم ما يبدأ الخلق ثم يعيده؟ قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Qul, Allah ya ce annabi, hal tambayi su, min shuraka'ikum, daga abokan tarewa da kuka hada Allah da surin bauta, ka ce musu cikinsu man yabda'ul khalqa, wani na kaga halitta, sun mai idu, ya sake farfaduwa da ita karo na biyu. Kul, kana jin sun ce Allah yabda'ul khalqa, shi yayi halitta, sun mai idu, shi kamar da ita, ba wani ba. To ka ce musu fa anna tufakun, da yaya kuka juyawa, tusrifuna, kuka juyawa, an ibadati, daga bauta mai, ma qiyamid dalil, tare da wannan dalili. Kul, ka sake cewa.
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى؟ أما لكم كيف تحكمون؟
Kul, Allah ce musu hal min shuraka'ikum, daga cikin abokan tarewa ku da kun ka hada da ni, man, wane na ya hadi, ka shiryar da mutum, ilal haƙi, zuwa ga gaskiya, bi nasbil hujjaji, da kawo hujja, wa khalqil ihtida'i, da kuma wa khalqin, da shiryarsu a halitta, al ihtida'i, shirya wayita. Kul, kana jin sun ce Allah ya hadi, shine ka shiryarsu lil haqqi, ga gaskiya. Awa man ya hadi, shin mai shiryarwa din ga, ilal haqqi, zuwa gaskiya, huwa Allah, shine Allah ka wannan siba, a haƙu, shine cincimta a bauta mai, an yutta ba a abishi ga abin da ya yi umarni, amman la ya hadi, ko abin da bai shiryar da komi ya hatadi, shi ma bida a shirya shi kai, illa an yi huta da sai an shirya sai. A haƙu an yutba'a, istibhamu taqaririn wa tawbih, ai al awwalu a haƙu, na farkon nan shine mai shiryarwa. Abu Zarri al-Gaffari mutum ne na biyar ga shigowa musulunci. Ya tafi daji, shi bai musulunta ba karon farko. Ya shiga yana farauta, da ya farauta sai sama ta cikin burgame ko kurasa. Ya je sai ya aji kaya nai, ya ɗauki kibau ne, sai bi wani naman da wani tsuntsu. Ko da ya dawo, shi ko karen buki ya ji wari na biyo, sai ya taho har zuwa inda kayan ga suke.
Ga abin bauta ta gunki ne, ga kaya ne na halbe-halbe da sauransu, kibau ɗaya a can ya tafi da shi. Ya to jikka burgamin an kukkulle ta kib, shi dabban ga yana son ya buɗe ta, yayi ya ga har ya gaji, ya kasa cimma wannan abin da yake son ya ci na Masar. Wurin shi ya muce ta, sai tunkuɗe shi gunkin ga da a aji nashi na Abu Zarri, ya yi mai bauli, ya yi mai kashi, ya ci gaba, sannan ya yage jikka ya canyi. Ko da Abu Zarri ya to sai ga gunkin ga bai wani abu, an ɓata mai kaya, kuma shi ai mai wani abu ce, to wanga bai kamata ya za abin bauta da yau na aji bauta ma, tunda ba ka yi kanka magani balle ka kare min kayana. To da yake shirya ta sai Abu Zarri ya musulunta, shikenan. To saboda haka wanda bai shiryarwa sai an shiryar da shi, to wane na yake kamatuwa? Amma da ruwa ya cewa shi wani sahabi daga cikin sahabbai wanda suke tare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci kan ta dariya, wani lokaci kuma sai aga yana kuka, yana zuba hawaye. To da aka yi tambaya, mina na kaka wannan abu? Ya ce ka ina tuna abin da ya wuce lokacin ka han shigo wasu musulunci, abin wani ya bashi dariya, wani ya bashi tausayi. Mina na? Ya ce to lokacin da dai tahiya ta kama shi, sai ya je yi gunki na irin Allah da ke gare cikin gida, aka yi mai shi na ajuwat dabino nan wanda bai da kodago, aka yi ga mutum, aka shirya irin wancan babba, ya sa burgami, saboda lokacin bauta in yayi aje kallai ya bauta mai. To sai ta yi, ya ce sai ɗaya gashi da guzuri ne, hanya ta ɓace mai, ga yana ta yawo ko in mota ya dabir shi, in yayi nan shi nan ga cikin wannan abin, sai ya ga duk abinci ne ya canye da yake tare da shi, ya shanye ruwa, kuma dajin yake kwankwarami. Ya zo zauna tunani ya ta kawo masa, ya ce to ai ga wani abinci na, ai shi wannan gunkin naka ba abinci na ba dabino. Sai ya dawo ya ce na aje shi gaba, ina ta roƙo ne ka yi hankuri da an samu matsala, amma in an koma gida hannun ɗaya zan cirewa, zan sake maimaita wani hannu. Sai cire hannu ya canye, yunwa bata ɗaga ba. Ya koma cire wanga hannu ya canye, yunwa bata ɗaga ba. Kai ya cire ƙafa, haka dai gashi cikin ɗan har ya komo ga kai ya canye. To shi na da ya dawo gida, ya kamata shi gano cewa wannan dai ba Allah, tun da ya mai haka, to kuma bai sai koma yin wani. To shi ne yanzu da ya shiga musulunci ka dariya kai ne in ya tuna wannan abu. To bin haka kuka ce shi ko lokacin in sun ka haɗiya mata sai suna kwashi dukiya, wanda fi kowa kuɗi sai ku aza kawo ɗa. Babu musulunci, babu wannan abu, babu wani abu da an ka kallafa ma sai abin da ka ga dama kana yi, don an riga an sanya ƙasa ko ina wurin ibada, ba dole ko masallaci ba dole sai ka gina ba. Ju'ilatil ardu kulluha masjidan wa dahur, mun sanya muku ƙasa ko inanta, ba irin Bani Isra'ila kuke ba. Bani Isra'ila lokacin ibada kowa sai ya je Baitul Maqdis masallaci, in ba can kai ibada ba a karɓa. Amma mu ko ina an ce ƙasa ju'ilat, mun sanya muku al'arlu ƙasa, mafitar rana zuwa faɗi, ko ina kulluha masjidan, ko ina sallah ta ci ma tsaya ɗaya kai, ba dole sai ka je haccan ba. To wannan mun samu wannan abubuwa a cikin musulunci.
عليم بما يفعلون.
Wa ma yattabi'u aksaruhum, mahi yawansu ba su bin komi fi ibadatil asnami, bautar gumakan na, illa zannan, sai zato da kuma iqtida'an li aba'ihin. Kana jin majority suna cewa inna wajadna aba'ana, mun samu uwayenmu kai, amma ba mu da wani hujja. To wannan kawai shi ɗaya na illa zanna haisu kallada, lokacin kalladu, lokacin suka rataye bihi da aba'ahum, uwayen sun ga suna yi sun ka hau, ba tare sun binciki hujja ko sun ga akwai dalilin ayi ba. Inna zanna, shi ko zato, la yughni min alhaqi shay'an, bai ture komi kan gaskiya. Fi mal madalubu, cikin abin da aka nema, minu al ilmu, kai abu bisa ga ilimi. Yanzu kamar kai musulmi, wani Kristan ya tare ka ce babu Allah, ka ce akwai Allah. A ce don me ka ce akwai Allah? A sai ka ce mai kaji ana haɗi. Ai dole hujja za ka bashi, ka bashi hujjatan aqalan, ka bashi hujjatan ilman. Aqalan sai ka ce mai a na ga dori babu ni, to sai ni ga kaina na san kuma akwai wanda yi ni ba, aqalan kenan. To hujjatan kuma Allah ya ce afillahi shakkun fadira samawati wal arli, shin cikin cewa da an kai akwai Allah ku kuna shakku, ku yan adam akwai na cewa akwai Allah? Sai kai ta bashi hujjoji, to na yadda akwai Allah, to me yasa kace Allah guda? Allah guda ba zai yi ma kowa ba. Kace a Allah guda ne kuma zai yi ma kowa. To me hujjarka? Sai ka ce to Allah ya faɗa shi, qul huwallahu ahad, Allah guda ne, Allahu samad, abin nuhi da buƙata kowa shine yake tasan ma. Ka kare na ayoyi to sai ka mai na hujja cewa to inda ba gudana ba to jaye za a samu yadda ake samu tsakanin shugaban kasa, wannan ya ce ka ci iyaka ta, wannan ya ce a ko a yaye mu ga, wannan ya ce ba za a yi ba, sai a samu rigima. To da ba gudana ba, law kana alihatun ma Allah la fasadata, Inda akwai wasu alloli tare da Allah, ya ce da tsarin sammai ya lalace, in ji Allah. To ya nuna kenan guda ne. To ko mina na suka yi ta kawo mai hujjoji. To abin da ake so kenan da tauhidi, kana da inda zaka hidda kanka. To wannan shine. To saboda haka ya ce inna Allah alimun bima yaf'alu ko Allah shina masani ne, sanin da jahilci bai rigaya ba, kuma mantuwa ba ta kwankwasa mai kowa. Bima yaf'aluna, da abin da kun ka aikata wurin bauta, mina wa kun ka bauta ma, wa yujazihi, kuma Allah yana sa kai alaihi kan abin da kuka yi. Wato duk abin da mutum yayi akwai sakamako, kuma sai duk mutumin da ya ci bashi kuma akwai biya, shina da abin biya. Ba wanda zai ci bashi ta lahara bai da abin biya. Allah ya ce kowa sai ya biya saboda adalci. In ma dai a ɗibi aikin ka mai kyau a biya ma, in ya ƙare baka biya ba, a ɗibi zunubin wanda ya rage, wanda ka zalunta, a azama zunubin, sai a ɗiba gwargwado abin da ya kabe ka dan karama ce ta ya sallame ka. Saura wannan kai kowa bai da aiki mai kyau, sai a ɗibi zunubin ka, sai a auna gaske da azamai ta yi kai ma ya biya ka, duk sai ya biya, sai a bar shi lode da kaya. Don haka lahira yan ta yi babu dala America, bale mutum shi bugun gaba, babu euro, babu sterling, babu riyal, babu naira, babu dinari, babu dirhami, babu saifa. Alhassanatu wasayi'at, aiki mai kyau da mummuna su ne kuɗin lahira. Don haka wanda duk za ka yi, kai mai yawa don lahira, ka san wanda za ka yi. In mugun aikin za ka yi mai yawa, in kai mai yawa lahira sai kai kukan da bai da iyaka, kowa bai waje za'u sayyi'ati sayyi'atu misluha. Hal jaza'ul ihsan, ya ce illa al ihsan. Kai mai kyau, mai kyau na asakamakonka, in kai mummuna, mummuna asakamako. To saboda haka ita lahira ba duniya ta ba, duk wanda zai taya bai da escort kowane na balantana ka yawo da escort ko da masu ajayi ana tunkuɗan mutane. Lahira kai ɗaya na ka tayi tsirara furada. Walaqad khalaqnakum ji'nakum walaqad khalaqnakum furada. Allah ya ce ma halice ku kuna makaɗaita, bi gairi malin, ba dukiya, ba ya'ya, ba komi. To kuma haka za ku zo mun, haka muka son ganin ku. To saboda haka a mutum shi hattara, Allah na magana shi to ya kutsa cikin magana shi huɗu abin da ya kaso, kada ya ɗauki irin duniya ita ma irin lahira ce. To wannan shi na Allah ya ce min alhaqi ko wa ma kana hadha alquran.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه، ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Wa ma kana hadha alquran, irin wannan littafi alqur'ani babba, ai bai kamatuwa an yuftara, a yi ƙaƙe a sa cikin shi, iftira an ƙaƙe, min dunillahi, a cewa a bauta ma wani Allah, ba a samu haka, ai gairihi, ba a samu wannan, dan shi tsararre ne. Allah ambata la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Ƙarya ba ta zo mai gaba, ta zo ma Qur'ani baya. Sannan inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu mun ka saukar da wannan littafin, mu ka kiyaye shi, ba a sa mai ƙarya, ba a sa mai kowane irin abu, tsararre na. To saboda haka bai kamata a isko wani abu cikin wannan alqur'ani, walakin a wa tasdiqal ladhi bayna yadayhi, sai dai gasgastawa ga abin da yake gabanai kahin zakkuwa ce. Dukkan littattafan da suka zo, a taura ce ko Linjila ko su bi Musa ko su bi Ibrahim ko Zabura ko wani iri dai, Allah ya ce wannan Qur'ani ya gasgasta abin da a cikin su, bai ce ƙarya ne ba. Minal kutubi wa tafsilal kitab, da rarrabewa, ay tabyinan, bai rarrabewa ma katabahu Allah, abin da Allah ya rubuta min al ahkami, na hukunce hukunce, wa gairi ha da wasu. Ko mina na ai bayani ne, tibyanan li kulli shay'in ne, ko wani irin abu, ai la raiba, ba wani shakka, ba wani kokanto fi ciki, min rabbil alamina, daga ubangijin alam, daga Allah zuwa annabi, sautu bi sauti, daga annabi zuwa sahabbai, as-sautu bi sauti. To daga nan sai koma kuma bisuhufin, wato da takaddu, amma duka Direct da Allah zuwa annabi aya goma goma Jibrilu ne ya kawowa, ya yi maya 120,000 da 24,000, ya yi 13 Makka, ya yi 10 Madina. Shi Alkur'ani ana kawo shi duka. To saboda haka gaskiyar ta tsintsa, babu wani abu da za ka yi cikin Alkur'ani kai mai ƙari. Karanta shi ma baka iyawa in ba a faɗa ma ba, balantana ma fassara shi. To wannan shine. To saboda haka la raiba fihi min rabbil alamin, ay muta'alliqun bi tasdiqi aw bi unzila al makhzubi wa quri'a tasdiqan wa tafsilan bi taqdiri huwa. Am yaquluna iftara.
أم يقولون افترى قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Am ya ce am bal am bal bal din ba haka nan ba, ai za a cira ta aji wannan labari a shiga wani. Aya quluna iftarahu, kuna faɗa cewa ikhtalaqahu, shi Muhammadu shi ya kaga shi min inda nafsihi, kuna faɗin shi ya kaga shi wai ba daga Allah ba. To kul ce musu fatu bi suratin mislihi, kana son stoma da sura irin na sura guda stoma da shi. Fil fasahati, ku mutane kuke iri ne, wal balaga, ku to da shi fil fasahati cikin fasahar Qur'ani, wal balagati da balaga, ala wajhil ibtira, bisa ga shi ya kaga, to ku kago naku. Wa'annakum arbiyuna, yadda yake balarabe to kuma Laraba kuke, husaha'u masu fasaha, misli, ka ce musu haka, Laraba kuke iri na masu fasaha. An ce wa'anda aka magana da su ɗin nan ga lokacin saboda fasaha su, in aka taka sawu an ka tahiya an ka tahiya an ka ɗauko guda cikin su, an ka ce sawu dibi sawun ga sawun mine, saboda fasaha suna gane sawun namiji ne, sannan koko sawun mahaukaci na bai da hankali, koko sawun mace ce amma kuma tana da juna biyu. Saboda basira su wa'yan da Allah ya ce su kawo, to suna gano haka sawu ɗaya su gani. To sai Allah ya ce to kuma iri ne ku kawo in dai kun ce shi ya ƙaga shi. To shine. To saboda haka wada'u lil i'ana alaihim man istada'atun, duk wanda kuka so a ba ku dama ku kirai don ya kama muku cikin ato da Alqur'ani. Aqallu hadi salasu ayat laha awwalun wa akhiru, abin da ke da farko da ƙarshe, kuma zan ƙarancin sura aya 3. To ku je ku kawo taku in dai kun ce shi min dunillah, ku nemi taimakon duk wanda za ku yi ba Allah ba, ai gairihi, in kuntum sadiqina, in kun zama masu gaskiya cikin fi annahu ibtira'a, annabi shi ya kaga Qur'ani da kuka faɗa. Falan ya qadiru, ba su samu iko ala zalika ba, bai yiwuwa. Qala ta'ala, sai Allah ya ce bal kazzabu.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتيهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Allah ya ce maɗaukin sarki bal kazzabu, sun ƙaƙa wata irin ƙarya, bima lan yuhidu bi ilmihi, abin da ba su gewaye da sani ne ba, ayil Qur'ana shine Qur'ani, walan yatadabbiru, ba su lura ba shi Qur'ani. Allah ya ce afalan yatadabbaru, ba ku lura, in kun karanta ku yi ku lura. Walamma lan yatihin tawiluhu, ay aqibatu ma fihi min alwa'id, ku kalli abin da yake ciki na kyace-kyace da a ciki ne, ku kalli abin da yake ciki na wa'adu alkawali, ku kalli abin da yake ciki na kissoshi 1000, ku kalli abin da yake ciki na umarni 1000, ku kalli abin da yake ciki na ibaratun wa amsalin 1000. Duk komi Allah ya ɗauka sa ciki ne ya kammala. Kazalika takazib, haka nan irin wannan ƙaryatawa, kazzabal lazina min qablihim, waɗanda suke gabanin waɗanda mutane da ka jaya da kai annabi sallallahu alaihi wasallam, haka waɗanda aka gabanin suka yi ta jaya da annabawansu. Don haka ka yi hankuri, ana lallashin ka na rusuluhum, da su da manzanninsu. Fanzur, ka kalla, kaifa kana aqibatu zalimin, ka kalla ka ga ya ka ga karkon azzalumai da muka karanto ana baka labari.
Mutanen Ada sun yi kaza, ga da aka yi, kaga karkon su. Mutanen Hijir ya ga da suka yi, ga da aka yi musu. Mutanen Annabi Sali, mutanen Musa da suka taba cikin ƙasar Egypt, ga da aka yi musu. Mutanen Ashabul Aika, mutanen Shu'aibu, ya kaga an kai musu. Kowane ana ba shi tarihi. To Allah ce ka kalla mi ka gani. To Allah nan da ya yi wannan aiki shine ka yi yanzu kuma lokacinka. Alam nuhlikil awwalina summa nutbi'uhumul akhirin kazalika nab'alu bil mujrimin wailun yawma idhil lil mukazzibin. Allah ya ce ba mu muka halaka mutanen farko ba da aka baku tarihi, kama kace bala kai na, sai ce to summa nutbi'uhumul akhirin, za mu bi da ku na ƙarshe kuma in kun taɓa mu. To saboda haka Allah shine ya wannan abu. To saboda haka shine abu da ce aqibatu zalimina. To wa minhum
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Takwas. Sadaqallah.
صدق الله العظيم.
Za mu aje nan saboda akwai wata jana'iza da za a yi.
الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.